الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 26 ga watan Shawwal, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1442. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya wanda ya kaddara saduwan fuskokinmu, ya ba mu ikon dawa cikin ci gaba da karatu a wani littafi na Hisnu Muslim. A karatun da ya gabata mun kai ƙarshen addu'a da ake idan za a fito daga gida. Za mu tashi kan addu'a da ake idan za a tafi masallaci. Allahumma ja'al fi qalbi Nura, ya Allah ka sa haske a cikin zuciyata. Wa fi lisani Nura, ya Allah ka sa haske a harshena. Wa fi sam'i Nura, ya Allah ka sa haske a jina. Wa fi basari Nura, ya Allah ka sa haske a ganina. Wa min fawqi Nura, ya Allah ka sa haske a sama da ni. Wa min tahti Nura, ya Allah ka sa haske a ƙasa da ni. Wa an yamini Nura, ya Allah ka sa haske ga damana. Wa an shimali Nura, ya Allah ka sa haske ga haguna. Wa min amami Nura, ya Allah ka sa haske gaba gare ni. Wa min khalfi Nura, ya Allah ka sa haske baya gare ni. Waj'al fi nafsi Nura, ya Allah ka sa haske a cikin raina. Wa a'zim li Nura, ya Allah ka girmama min haske. Wa azimni Nura, ya Allah ka girmama ni da haske. Waj'al li Nura, ya Allah ka sa ni in zama haske. Waj'alni Nura, ya Allah ka sa min haske. Allahumma a'tini Nura, ya Allah ka bani haske. Waj'al fi asabi Nura, ya Allah ka sa haske a cikin, ya Allah ka sa haske a gashi na. Wa fi bashari Nura, ya Allah ka sa haske a cikin mutuntaka na. Allahumma ja'al li nuran fi qabri, ya Allah ka sa haske a cikin kabarina. Wa nuran fi 'idami, ya Allah ka sa haske a cikin ƙasusuwana. Wa zidni Nura, ya Allah ka ƙara min haske. Wa zidni Nura, ya Allah ka ƙara min haske. Wa zidni Nura, ya Allah ka ƙara min haske. Wa habli nuran ala nurin, ya Allah ka bani haske akan haske. Wannan ita ce addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake idan zai je masallaci. Ga ta addu'a ce wacce take da tsawo, amma tana da muhimmancin gaske a rayuwar mai imani. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa shi abin da ya fahimta dangane da wa'innan haske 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 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah ya bashi shine wato Allah subhanahu wa ta'ala, sa'ala Allah ta'ala ya ja'ala lahu fi kulli 'adwin min a'da'ihi Nura yastadi'u bihi yawm al-qiyamati fi tilka dhal. Kamar yadda muka sani cewa ranar alkiyama rana ne da take da duhu. Ranar alkiyama babu haske, kamar yadda kake ganin tsakar dare ko kuma ɗakin da babu fitila, haka ranar alkiyama take. Kuma a haka za a tafi filin alkiyama, kuma haka za a hau kan siraɗi. Siraɗi kuma wata gada ce da take tsakanin wuta da aljanna. Tana da kaifi kamar takobi, amma kaurinta bai kai kaurin gashi ba. Kuma haka Allah ya sa sai an bi ta, kowa sai ya bi, ba wani mutum wanda yake da imani ko mara imani ko babba ko ƙarami, sai ya bi ta kan wannan gadan. Shine abin da Allah yake magana a suratu Maryam da yake cewa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Kowa sai ya bi ta kan siradi. Wannan wani abu ne da Allah ya riga ya zartar kuma ya buga hatimi a kan shi. Allah ya tsiratar da masu takawa, wanda suka zalunci kansu kuma a ba su su fada cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu. To kamar yadda muka ji a suratul Hadid, masu laifi saboda duhun ranar za su dinga roƙon wayanda suka samu takawa suka samu dacewa, Zaruna naqtabis min nurikum, ko za su dinga cewa zaruna naqtabis min nurikum. Kuna sauri, kamar yanzu ne kana da mota ko mashin amma babu fitila, ga dare yayi, sai wani mai mota ko mashin mai fitila mai haske sai ya zo ya wuce ta gabanka, sai ka zo ka dinga bin shi a baya baya. Kaga za ka dinga ganin gabanka ko? Idan ka ga ya kauce, ka san ya kauce manami, in ka ga ya tafi, ka san lafiya launi. To haka za su dinga yi ma masu takawa, suna bin su. To kuma sai su dinga ganin masu takawan suna yin sauri, sai su dinga cewa unzuruna naqtabis min nurikum, ku dan dinga jiran mu mana, da hasken ku muke ganin hanya. Sai Allah subhanahu wataala ya ce qila irji'u wara'akum faltamisu Nura. Sai kawai su ji an ce musu a'a, ku juya bayan ku, ku je kuma ku ɗibo haske. Lokacin da za a ce ku koma bayan ku kuma ku ɗebo hasken ku, za su yi tunanin cewa baya wannan da aka fara tafiya, sai su juya, su juya domin nemo haske. Allah ce faduriba bainahum bi suri lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibali al'azab. Allah ce sai a zo a sa wata katanga tsakanin masu imani da wayanda suke da wato rashin imani, wacce bayan ta rahama ta ɓangaren masu imani, bayan ta kuma azaba ta ɓangaren wayanda ba su dace ba. Allah ka tsare mu. Shikenan kaga duhu ya riga ya zo. To gada da take da kauri kaman gashi, kaifi kaman takobi, da haske ma ya za a bi ta, ballantana kuma a ce an bi ta da duhu. Ai kun ga abin abu ne wanda yake da wahalar yiwa, yake da wahalar yiwa ko? To shine wato abin da malamai suka ce wannan da aka ce qilar ji'u wara'akum ana nufin haske a nan duniya. Sai Imam Qurtubi ya ce wannan hasken da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙa, yana roƙon Allah subhanahu wataala ne ya bashi haske, haske, haske wanda ranar alkiyama zai samu hasken da zai haskaka ma al'ummar shi ya kuma haskaka ma kan shi domin wato tsira. Saboda duk wanda ya je lahira babu haske ba zai sha ba. Allah ya sa mun gane. To ko in haka ne, kaga wannan addu'a ai ba ta yi tsawo ba, ko ta yi tsawo? Kaga wannan addu'a ba ta yi wahala haddacewa ba. In dai wannan addu'a za ta zama sanadiyar tsira ta ranar alkiyama, sanadiyar in tsallake siradi in tafi aljanna, to kaga ko ai babu wani abu da zai sa ko ba zan haddace addu'an nan ba, ko da ko wajen haddace ta zan wahala. Allah ya sa mun fahimta. Wannan shine abin da wato Imam al-Qurtubi ya faɗa. Wa alaikum salam. Me lamun kenan ko? Eh, ka sa mun, ka fahimta. Waja'alni shi kuma mai nunin ka maida ni, ni ne ma zan zama hasken. Ka fahimta ai. Yawa. So wannan shine wato abin da Imam al-Qurtubi ya ce. Wa aula ay yuqal hiya musta'aratun lil ilmi wal hadaya. Wasu malaman kuma suka ce a'a, wannan hasken da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙa wannan addu'an haske ne wato na ilimi da kuma shiriya. Saboda shi ilimi haske ne, shiriya ma haske ne, kamar yadda Allah ya ce afaman kana ala bayyinatin min rabbi, afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbih. Mun fahimta ai. Wanda Allah ya buɗe ƙirjin shi ya fahimci musulunci, to wannan shi yake kan haske na wato ubangijin shi. Kaga a nan wajen haske yana nufin shiriya. Sannan kuma da Allah ke cewa a suratul an'am, aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Mun gani ai ko haske ana nufin wato shiriya. Idan Allah ya baka duka wa'annan hasken da manzo Allah yake roko, to zaka yi rayuwa cikin shiriya ta Allah subhanahu wataala, ka mutu cikin shiriya, ranar alkiyama kuma Allah ya tashi ka cikin shiryayyu a cikin masu haske. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati. Mun fahimta ai. To wannan shine malamai suka ce, wasu malamai suka ce a'a, hasken da manzon Allah yake roko haske ne na ilimi da kuma shiriya. Kamar yadda kuka sani cewa shi ilimi haske ne, haka ma kuma shiriya haske ne. Wattaqi fi ma'anahu anna Nura mudhhir ma nusiba ilayhi wa huwa yakhtalifu bihasbihi fa nuru sam'i mudhhar lisam'iyat. Wannan shine wato bayanin da suka yi. Wani malamai na uku kuma suka ce a'a, shi haske da manzo Allah yake roƙo a cikin wannan addu'an ya ɗauki wannan hasken na ranar alkiyama, ya ɗauki haske na shiriya, ya ɗauki haske na ilimi, duka di ya ɗauka. Saboda menene? Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi Kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsasu nar. Sai ya ce mene? Nurun ala nur yahdillahu li nurihi man yasha. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama ya zuwa ga hasken shi. Allah ka shiryar da mu ya zuwa ga hasken ka. Saboda haka wanda yake son hasken zuciya da hasken fuska da hasken ruhi da haske a cikin kabarin shi da kuma haske ranar alkiyama, sai ya ƙoƙari ya lizumci wannan addu'a daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabin da ya rawaito wannan hadisin shine Abdullahi bin Abbas, Allah ya dada shi. Na'am, sai addu'a ta gaba ita ce addu'an shiga masallaci. Idan manzon Allah ya zo zai shiga masallaci akwai addu'a da yake yi. Wace addu'a ce? Yana cewa a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Allahu akbar. A'udhu billahi al-azim, ina neman Allah mai girma ya tsare ni, wa biwajhihi al-karim, da wato fuskar shi wacce take mai cike da karamci, wa sultanihi al-qadim, da kuma da daddan mulkin shi, min ash-shaytanir rajim, ya tsare ni daga wato ainihin shedan abin jefewa. Bi ma'ana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi Allahu din shine al-azim, zu wajhil karim, zu sultanil qadim. Mun fahimta ai. Kana neman Allah ya tsare ka daga sharrin shedan. Wani Allah ne wannan? Wanda yake da fuska mai karamci, wanda yake da mulki, wanda yake ba shi da farko, ba shi da iyaka, wanda kuma wato ainihin yake da cika da batsewa ta wajen karamci. Sahabin da ya rawaito wannan hadisin shine Abdullahi dan Umar, Abdullahi bin al-Amr bin al-As afwan, shine ya rawaito wannan hadisin. Kuma cikakken hadisin kamar yadda zuwa cikin nihaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza qala dhalik, duk lokacin da bawa ya zo zai shiga masallaci sai ya faɗa wannan, qala shaytan, sai shaydan ya ce hufiza minni sa'iril yawm, hufiza minni sa'iril yawm, wannan yau ya samu kariya daga gare ni, an kare wannan daga gare ni yau gaba ɗaya, wannan ba ni da rabo a tattare da shi yau gaba ɗaya. Wanda ya faɗa wannan ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a kare shi daga shedan duka wannan yinin. Kaga a ce wannan addu'a tana da muhimmanci ita ma ko in ka zo shiga masallaci, a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Allah subhanahu wataala zai baka kariya duka wannan wunin daga sharrin shedan. Allah ka kare mu daga sharrin shedan. Wato wajhil karim, shi wato kalma ta al-karim wata kalma ce da Larabawa kadai suna yin amfani da ita ne ga abin da yake da amfani tutur, ko da yaushe abin shi mai amfani ne, babu lokacin da ba shi da amfani, to sai a kira shi alkarim. To wani abu ne ko wanda zaka samu ko da yaushe mai amfani ne, wanda kuma ba wani lokaci da ba mai amfani ba, wanda ya wuce mulkin Allah madaukakin sarki. Shi yasa ake kiyaye ma Allah subhanahu wataala wannan alkarim kenan. Kuma lokacin da aka ce wajhil karim, Allah subhanahu wataala yana da fuska, amma ya fuskar shi take? Fuskar shi ta sha bamban da ta kowa. Wani abu ne wanda yake fili. Yanzu aka ce hannu, ai hannu abu ne da yawa. Agogo yana da hannu ko ba shi da hannu? Biri yana da hannu ko ba shi da hannu? Mutum yana da hannu ko ba shi da hannu? Yana da hannu ko? Akwai hannun mota, akwai hannun mashin, akwai hannun biri, akwai hannun agogo, akwai hannun ɗan adam. Saboda haka kowa yana da nashi siffan. Duk abin da zaka iya tunani to ba shi ba ne Allah madaukakin sarki. Mun fahimta, shi Allah laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani wanda ya kama da shi. Allah yana da fuska irin fuskar da ta dace da shi, ba irin fuskar ka da tawa ba. Ai in aka ce kana da fuska, ai kana da fuska. Kuma TV ma yana da fuska. Da fuskar ka da ta TV iri ɗaya ne? Kuma mage ma tana da fuska ko? Da fuskan mage da fuskar ka da ta TV iri ɗaya ne? Wannan abu ne wanda yake a fili, saboda zaka samu wasu malamai suna ƙoƙarin kore wa'annan sifofin da Allah daga wajen Allah subhanahu wataala, kuma Allah da kanshi ya siffanta kanshi da su. Saboda haka babu yanda zaka yi da shi, sai dai kawai abin da ka sani shine Allah subhanahu wataala ba a kamanta shi da kowa, saboda bai yi kama da komai ba kuma bai yi kama da kowa ba subhanahu wataala. Na'am. Wannan ita ce wato addu'a. Ita kadai aka kawo ko akwai wata? Na'am. Wace ce? Yawwa. To akwai kuma bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah ko Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Haka take? Bismillah, da sunan Allah, wassalatu Wassalamu ala rasulillah, tsira da amincin Allah su tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce Allahumma ftah li abwaab rahmatik, ya Allah ka buɗe mun kofofin rahamarka. Wato wannan ita ce wato addu'a ta biyu da manzo Allah sallallahu alaihi yake yi idan zai shiga wato masallaci. Wa alaikum salam. Na shiga ne. A'a, wannan ba zai taɓa shiga zama na fita ba, na shiga ne. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Ko addu'an shiga masallaci ne. Sahabin da ya rawaito wannan hadisin shine Anas dan Malik. Kuma sai aka nemi Allah ya buɗe kofofin rahama. Ya zo a cikin wato hadisin Abi Hurairah qawlu as-salatu wassalamu ala rasulillah, ma'ana as-salatu ala nabi fi jami'il mawadi' dhikruhu fi mal'il a'la, wa qila ta'zimu fi dunya bil a'la kalmatun wa ihya'i shari'a fi akhiri bi raf'i darajati. Qawlu abwab rahmatik ay anwa'i rahmatik. Abin da wato addu'an ta kunsa shine kana roƙon Allah subhanahu wataala ya buɗe maka kofofin rahamar shi. Allah ka buɗe mana kofofin rahamarka. Sai addu'a fitowa daga masallaci, du'aul khuruj min al-masjid. Ita kuma bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlik, Allahumma asimni min ash-shaytan. Mun fahimta ai. Yawa, wani ita ce addu'an fitowa daga masallaci. Bismillah, da sunan Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, inni as'aluka min fadlik, ina roƙonka falalaka. Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim, ya Allah ka tsare ni ka kare ni daga shedan wato abin jefewa. Wa alaikum salam. Ta tafiya masallaci, na'am. Wa'azimni Nura, wanne a ciki mai mimun ko manunun? Na'am. Na farkon wa'azim li Nura da wa'azim li Nura ai da abu ɗaya ne ai, ba su da bambanci ai, maimaitawa ka aka kamar wancan Allahumma zidni nura wa zidni nura wa zidni Nura ne, ma fahimta ai. Waja'alni nura ne da waja'alli Nura shine suke da bambanci, da mai nunun da mai lamun, amma shi wannan duk ɗaya ne. Ka fahimta ai. Wa alaikum salam. Eh, da wato wawa keken mulkin Allah, mun fahimta ai, mulkin shi wanda ba shi da iyaka. Asalin kalmar qadim tana ɗaukan wato tsoho ne, amma nan wajen ba za ta ɗauka wannan ma'anan ba. Ka fahimta ai, mulkin Allah mara iyaka shine abin da yake. Na'am. Sai menene? Na'am. Sai wato addu'an shiga, addu'an kiran sallah. Addu'an kiran sallah ya ce yaqulu mithlu ma yaqulu al-mu'adhdhin illa fi hayya 'ala salati wa hayya 'ala al-falah, fa yaqulu la hawla wa la quwwata illa billah. Shi addu'an kiran sallah shine mutum zai faɗa irin abin da ladan yake faɗa, sai dai kawai idan aka zo wajen faɗan hayya 'ala sala da hayya 'ala al-falah sai mutum ya ce mene? La hawla wa la quwwata illa billah. Hadisi ne wanda wato Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Manzo Allah ya ce idza sami'tumun nida, idan kun ji kiran sallah, faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, ku maimaita irin a yanda wato liman yake faɗa. Wa min hadith Abi Sa'id al-Khudri, kuma wato yana cikin wato hadisin Sa'id al-Khudri. So saboda haka idan aka zo ana kiran sallah zaka dinga maimaitawa. Idan ladan ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar. Idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Hayya ala salah, sai ka ce hayya ala salah. Sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, la hawla wala quwwata illa billah. Sai mene? Allahu akbar Allahu akbar, sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah, sai kai ma ka ce la ilaha illallah. Shikenan, ba a cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A la ilaha illallah, kai ma sai ka ce la ilaha illallah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗa wannan, duk wanda ya faɗa wannan ya shiga aljanna. Ladan yana kiran sallah kana maimaitawa har aka zo la ilaha illallah, man qalahu dakhala aljanna. Duk wanda ya faɗa wannan to kawai ya shiga aljanna. To wannan wato bayanin da za mu yi kawai a nan wajen shine kiran sallah. Wannan hadisi ne malamai suka amfani da shi wajen wato maimaita abin da mai tada iqama shi ma yake yi. Idan aka zo tada iqama, qad qamatu salah, haka shi ma dai zaka dinga maimaitawa. Amma babu wani hadisi da ya zo yi magana akan iqama. Amma malamai sun yi amfani da kalmar azan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana da shi akan iqama din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira iqama ita ma da azan. Da aka zo ana magana kan addu'a ya ce bainal adhanaini, tsakanin kiran sallah guda biyu. Sai aka fahimci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin iqama ne da kuma kiran sallah. Wannan ne dalilin da yasa ga wasu malamai suka yi magana akan cewa idan ana tada iqama shiru ake yi, ba a cewa komai, kuma shine abin da yafi inganci. Amma dai mu mun dora akan cewa idan ana ita da iqama shi ma zaka dinga maimaita irin yadda ladan yake maimaitawa. To haka ma ba laifi, tunda abu ne wanda yake da magabata a kai, kuma malamai sun tafi akan cewa tunda manzo Allah sallallahu alaihi ya kira iqama da azan, saboda haka shi ma faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin.
Duk da canza kalmomi ana iya yi, duk da canza kalmomin.
Eh. Kaman yaya canjawa kalmomi?
Kamar kaga a iqama akwai qad qamatis salat.
Eh, qad qamatis sala. Eh, in ka zo shi ma sai ka ce qad qamatis sala. Kaman kiran sallan da ake yi na kafin fitowan alfijir na asuba da ake cewa as-salatu khairu minan nawm, shi ma sai ka ce mene? As-salatu khairu minan nawm. Zaka faɗa yanda kawai liman ya faɗa, sai shi wannan kawai da aka istisna'i na cewa la haula wala quwwata illa billah. Wa alaikum salam.
Malam, na ji wani malami ya ce maimaita iƙama bid'a ne.
Eh.
Ya ce maimaita iƙama in ladan yana yi.
Eh.
Ya ce bid'a ne.
Eh. Eh, yayi amfani da wato zahirin hadisai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai yanzu na faɗa, nace babu wani hadisi da ya ce wai an zo ta da iqama ka dinga maimaitawa. Ba wanda zai kawo maka wannan hadisin. Malamai sun yi istinbati ne, tunda manzo Allah ya kira iqama ita ma da azan, mun fahimta ai, kuma an ce fa qulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhin, sai aka ce to in an zo ta da iqama shi ma ka dinga yi. Ni ma sai na maka tarjihi ai ko na ce yin shirin yafi, tare da cewa wanda ya kuma bai laifi ba. Kada ka je kai harasin din wani ka je yana yi. Ka san sabon Ustaz akwai izza, sai je sabon wani kawai ce kai an ce bid'a ne. A'a, su ma suna da dalili daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta, sai dai kawai ana son abin da yafi ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaihi salam.
Malam, wurin tada iqama inda ladan ke cewa wannan qad qamatis salatu qad qamatis salat.
Eh. Eh.
Zaka suna cewa aqamaha Allahu wa adama.
Eh, bai inganta ba. Idan ka duba Akhta'ul Musallin na Muhammad Siddiq al-Minshawi yayi magana akai. Qama Allah wa adama bai inganta daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba wani qama Allah wa adama. In aka ce qad qamatis sala, kai ma ka ce qad qamatis sala. Mun fahimta. Kuma qad qamatis salatu, qad qamatis sala ne. Idan zaka faɗa guda biyu, qad qamati, qad qamatis salatu, qad qamatis sala. Mun fahimta ai. Ba kamar yadda muke qad qamatis sala qamatis sala ba. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sannan kuma sai ya kul wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islam dina. Yaqulu dhalika aqiba tashahhud al mu'adhdhin. Za mu tsaya nan wajen saboda lokaci, a tambaya guda ɗaya sai a kira sallah. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu abin nan. To akwai wani mai wani tambaya? To kai tun da kai magana bari wannan ina.
Ana shiga masallaci.
Eh.
A nan baka bayanin kafar shiga da ita ba, na kuma na sani.
Eh, idan aka zo shiga masallaci ana shiga da kafar dama. Idan aka zo fita ana fita da kafa hagu. Idan za a shiga bayi ana shiga da kafa hagu. In za a fito ana fita da kafar dama. Idan za a sa takalmi da wani kafa ake fara sawa? Idan za a cire kuma sai a cire da kafa hagu ko? Yawwa, to wannan ƙarin bayani, Allah ya sa mu dace. A ai lokacin ginin sallah yayi. Ina mu ya haƙuri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.